Kimanin maniyyata 2,047 ne suka samu kammala aikin hajji na wannan shekara ta 2025 daga jihar Katsina. To dangane da haka, kasantuwar cewa an riga an kammala komai na shi wannan aiki na ibada, mun tuntuɓi babban daraktan ita hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina, Alhaji Yunusa Abdullahi Dankama, domin jin ta bakin shi ko me zai ce dangane da abin da ya fahimta tun daga farkon wannan aiki har zuwa yanzu, musamman dangane da ɗa'ai mahajjatan jihar Katsina, kuma yaya zai kwatanta wannan aiki na wannan shekara ta 2025 da kuma shekarar da ta shuɗe ta 2024, musamman idan muka yi la'akari da akwai maganar yawa, ya kuma mahajjata suka yi ƙoƙari na ganin cewa sun kiyaye dukkan dokokin da aka shimfiɗa tun daga nan gida har da dokokin ƙasa mai tsarki ta Saudiya. Babban daraktan bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba mu amsar waɗannan tambayoyi da ma ƙarin wani sharfin. Ga dai daraktan.
Alhamdulillahi, mutum dai bai shaida kanshi. Ya kamata a ce wannan tambayoyi da wannan shaida ka ji ta ga bakin alhazanmu gwargwadon hali. Amma haka dai tunda ni ne shugaba, ji waƙa bakin mai ita ba laifi ba ne ba. Tabbas tsare-tsaren da muka taho da su tun daga gida Najeriya, musamman wurin bita na ce alhazai su bi dokokin ƙasar Saudiya da kuma dokokin da muka taho da su, wannan ba matsala. Kawowa yanzu ba mu da wani rahoto wanda muke da shi wanda aka ce ga alhajinmu nan ya aikata wani aiki na asha ko na laifi wanda ya shafi dokokin Saudiya ne ko kuma namu. Kawo yanzu dai wannan matsala ba mu da ita in Allah ya so ya yarda. Maganar aikin hajji kuma na 2024 da na 2025, tabbas na 2024 ya ci nasara. Shi ma wannan na 2025 ɗin ya ci nasara ƙwarai da gaske. Irin 'yan bambance-bambancen da ke akwai, 'yan bambance ne masu dama wanda kuma masu daɗi ne. 2024 aikin hajjinmu ya ci nasara ƙwarai da gaske, amma ya ci karo da matsaloli iri-iri. Matsalolin ɓacewa, matsalolin rashin lafiya, matsalolin rasuwa da sauransu. Amma cikin hukuncin Allah, aikinmu na bana na 2025, dukkan mutanenmu 2,047 wanda muka zo da su daga Katsina, jihar Katsina, sun je an yi Arfa da su. Kuma har yanzu ba mu da wani rahoto wanda aka ce ga wani alhajin jihar Katsina ya rasa ranshi. Har yanzu ba mu da wani rahoto wanda za a ce ga wani alhajin jihar Katsina yana can asibiti an kwantar da shi, saɓanin 2024. Wallahi wata mata tun Madina aka kwantar da ita, har muka zo aka yi Arfa, har aka tashi tahowa, har muka taho, sai dai Madina muka baro ta. Haka nan kuma ba ka da wani wanda ya ɓace. Kai hasali ma kan ƙara bin doka, alhazanmu gurin dokan da suke bi, bara akwai wani Alhaji da ya karambani ya shiga tare wata tukari wajen magana abincinta an zo a kwashe, ya shiga faɗa ya taya ta, sai suka bar tukarin sai suka kama shi wani alhajin namu. Muna ji muna gani suka tafi da shi, sai dai can muka baro shi har aka tasha, wallahi ba su sako shi ba. Sai da ya musu kamar abin da ake ce ma kaso na wajen wata 3, sannan suka sallamo shi ya taho gida. To duk wannan matsalolin da ka ji na zayyana maka, ko na ɓacewa, ko na rashin lafiya, ko na faɗa, ko na taka doka, ko kuma na rasa rayuka, alhazanmu suna nan cikin ƙoshin lafiya, ba wannan.
Babban darakta, akwai wani babban muhimmin batu wanda jihohi sun daɗe suna ta koke a kan wannan, wato abin da ya shafi sha'anin kiwon lafiya. A hangen jihohin suna ganin cewa ya kamata a ba su su dinga kula da maniyyatansu in an zo ƙasa mai tsarki dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya, wanda ita hukumar alhazai ta ƙasa take kula da al'amarin. Shin ya wannan batu yake na maganar kiwon lafiyar mahajjatan jihar Katsina?
Wajen magana asibiti kuma, mu ma mun yi koke da cewa ya kamata hukumar NAHCON ta ƙyale jihohi su sayi magani da kansu, su buɗe asibitinsu a gidajensu kamar yadda ake da, domin su kula da ma'aikatansu. Amma.
NAHCON ta gwada mana, ta ce wannan doka ba ta taɓa ce ba. Doka ce ta hukumar Saudi, su ne ba su yarda da jihohi su buɗe asibitocinsu ko kuma zo da maganinsu daga Najeriya domin su riƙa kula da. Saboda haka sai mu yi haƙuri, su ma za su kai wannan koke ga hukumomin Saudiya. Idan Allah ya sa hukumomin Saudiya sun duba wannan koke sun ba da dama, to shekara mai zuwa in Allah ya sa yarda za a ba kowace jiha dama domin ta buɗe asibiti kuma ta sai magani ta kula da mahajjatanta.
To wani hali ake ciki a yanzu dangane da batun shirye-shiryen maido mahajjatan gida, tunda aiki dai ya riga ya ƙare?
Na ji kayan magana cewa ya shirye-shiryen dawowa gida. Shirye-shiryen dawowa gida mun ƙare shi fiye da kwana 3 da suka wuce. Mun biya ma alhazai hadaya kamar yadda mai girma gwamna ya ba da, Allah saka mai da alheri. Bayan mun sauko Arfat ya kawo riyal 300 300, ya ce mu ba su, ba complain, kowa an ba shi. Manyan jikunan su wanda aka ba su ƙanana gida. Nan mun je Jidda mun ɗauko manyan jikunan su, kowa mun ba shi jakar shi, nan ma ba ƙorafi. Kuma suna nan suna ta addu'a, suna ta yi wa mai girma gwamna addu'a da mu jami'an da aka haɗo da mu da su, musamman Amirul Hajj, ba dare ba rana yana ziyartar wannan gidaje, yana saurari ko akwai ƙorafi. In akwai ƙorafi, mu da ma cikinsu muke zaune, ba ma sai an kawo ƙorafin ba, muna ganin da abin da ke faruwa. Wanda ya kamata mu yi magana sai mu yi magana, wanda ya kamata kuma ba sai mu yi magana ba. To haka ba su dai neman mu su rasa mu, muna nan tare da su.
Allah ya karɓi ibadunmu. Babban daraktan hukumar jin daɗin alhazan na jihar Katsina kenan, Alhaji Yunusa Abdullahi Dankama, a lokacin da muka jemi jin ta bakin shi da gayyacen ƙasa mai tsarki. Ƙarshen rahoton kenan, Kabir Ahmed S. Kuka daga Katsina.